Kin san taɓa kiɗi taɓa karatu ne. Ta wani hannun mu zo gidajen rediyo mu ɓarje guminmu saboda masu sauraro su amfana, sannan ta wani hannun kuma tunda a kamfanin jarida muke aiki, to shi ma kuma kamfanin jarida yana da haƙƙin da zaka sauke nauyinka na ayyuka. In abin ya zo ya kance mai, to sai dai a riƙa yin haƙuri, duk da dai mukan daɗe ba a ji mu mun yi Bata kance mai ɗin ba, amma in aiki ya zo na kamfani, kin san an ce wai wato sawun giwa yakan take na raƙumi.
Bata kance mai ɗin ba? ya take na
To dama kuma na sha faɗa, na ce in kun ji ba ku ji muryar mu ba, to kar ku ɗauka shiru lafiya ce, ayyuka ne suka yawa ƙwarai da gaske. To amma yau ga Allah cikin ikon shi, cikin ƙudurarsa da iradarsa da buwayarsa, ya ba mu dama. Nakan ce dama in Allah ya ba da dama za ku ji mu kamar yadda kuka saba jin mu. To yanzu gashi kun ji mu. Kuma jije a jiya muka tashi da rasuwar wata 'yar uwa ce a gare mu, saboda yayinta yayanmu ne, Justice Ibrahim Umar Fage, wanda aka fi sani da suna Dan Argulle, saboda akwai kanwarsa Hajiya Salamatu wadda muka fi kira da suna Diyoni. Allah ya mata rasuwa a shekaran jiya da daddare. Jiya aka yi jana'izarta da misalin ƙarfe 9 na safe a nan Fage, layin Hassan Dan Auta. Ubangiji Allah ya ji kan Diyoni.
Jikanta.
Allah ba 'ya'yanta da 'yan uwanta da shi Justice Ibrahim Umar Dan Argulle hakurin jure wannan babban rashi da aka yi, da kuma al'ummar mutanen Fage gabaki ɗaya. Allah sa aljanna makoma. To yanzu DJ, kishiro da masu sauraro suke na sani su ji mu, don ajiyar ma da yawa bayan shirin ya wuce na koma gida na sami kira ya fi mutum 100 da wani abu. "Baba, lafiya?" Na ce in kun ji shiru ai lafiya ita take ɓoya DJ. Na ce to in Allah da in Allah kai mu gobe ranar Talata za ku ji baba. To ga baba akan console ya zauna, ga kuma ta Rasulu daga gefe mai duba mu ta hanyar gani kai tsaye, zai gan mu a jere lokacin da muke gabatar da wannan shiri. Daga batta ki gaya mana abin da muke da shi.
To a cikin batar dama mun a tafi da kwantan labari na cewar a cikin rikita-rikita da duniya take ciki yanzu, musamman ma ga rikici da yake ci gaba da gudana tsakanin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa na Hamas. Akwai zaruruga da mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi
na yan kwamitin tsaro.
Kwamitin tsaro.
Ƙasashen nan guda biyar masu ƙarfin veto power da ake faɗa na kujerar naki.
Haka yake. Rasha ta tafi da wata buƙata na cewar za ta janye daga cikin jerin gwanon waɗannan ƙasashe, kuma za ta daina sahalewa duk wani abu wanda ya danganci al'amarin tsaro.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma wannan ya tashi hankalin maza ƙwarai da gaske, musamman ma ganin irin matsayi da ita Rasha take da shi Da ƙarfinta, da kuma irin yadda take ƙoƙarin baza fuka-fukanta a duniya domin nuna irin nau'in tata isa.
Kwarai da gaske, da ƙarfinta. Kwarai da cewa ikonta yana nan daram da gindin shi.
To bayan nan kuma akwai batutuwa da aka tafi ita Majalisar Ɗinkin Duniyar da shi, kamar a yanzu haka akwai ƙorafi da ita Rasha ta gabatar gaban zauren na cewar dole ne a tsawatar wa Isra'ila kan irin harin saki babu kaidi da take kaiwa akan Falasɗinawa.
Kwarai da gaske. Kwarai, ba tare da mutunta dokoki
ba tare da mutunta dokoki na yaƙi ba.
Kwarai, kamar yadda aka sani a duniya.
To wannan ƙuduri ya ja hankali matuƙa gaya, kuma a yanzu haka halin da ake ciki yana fuskantar hangurɓa domin an ƙi amincewa da wannan ƙuduri.
Kwarai da gaske.
Saboda me? Wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da suke wakiltar ƙasashe daban-daban, ciki har da Amurka da ita Isra'ilan da magoya bayan su, suna ganin cewar ba adalci ba ne Rasha ta ce haka kawai babu gaira babu dalili Isra'ila ta janye, alhalin duniya tana kallon ita ma ta'addancin da Hamas suka yi mata. To amma abin da na riƙe a cikin kalaman shine cewar dan me Fadar Kremlin ta gaza ambata mayaƙan Hamas a matsayin 'yan ta'adda. Wannan kawai shine ya kawo cikas ga amincewa da wancan kuduri. To kuma ana haka, gefe guda kuma sai Brazil ita ma ta gabatar da nata kudurin kwatankwacin irin wanda Rasha ta gabatar, amma ita sai ya zamto cewar harshenta na diplomasiyya Ya bambanta da na Rasha, inda ta ce dole ne ɓangarorin biyu su ba da dama a gabatar da sulhu, ko da mutane suke ganin cewar watakila za a saurari koken Brazil, to amma fa shi ma akwai ayoyin tambaya a kansa.
ya bambanta.
Wai me ake ciki ne game da ita siyasar Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin nan?
To ai wannan duk magana ce ake saboda giwa ta faɗi. Abinda ake nufi da giwa ta faɗi, inda da ne a lokacin da ake cikin tsakiyar yaƙin cacar baka tsakanin manyan ƙasashe guda biyu, da rusasshiyar Tarayyar Soviet tana nan, da ba a yi wa Rasha irin wannan martanin da aka yi ba, saboda a lokacin da suke cikin tsananin gaba da yaƙi na Cold War da ake ciki bayan an gama yaƙin duniya, wanda kuma sabon yaƙi ne da ya same su a lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya take kan gwadaban bango guda biyu masu ƙarfin gaske, masu ƙaramin ƙarfi ƙasashe masu tasowa suka jingina da kowane bango, kowa ya zaɓa ya yi uwar goyensa a cikin guda biyu, kuma duk masu ƙarfi. Idan muka fara, mu fara da batu na farko da muka ɗauko. Ita da Rasha, abin da ta riga ta ce, tana dab da fita daga cikin yarjejeniyar nan wadda ta haramta gwada makami na nukiliya. Kuma wannan wata kalma ce wadda yake lokacin da shi Putin ɗin ya faɗa, hankalin duniya ya tashi, musamman waɗanda suka san menene makamin ƙare dangi. Kin san da duniya ta zo kan wani gargara wanda an so ma da can tun shekara ta 1961 aka so a jefa duniya cikin tasko wajen tunanin amfani da makamin ƙare dangi, musamman lokacin da Rasha ta ɗauki matakin girke makamai masu linzami wanda ake kira ICBMs a nan Cuba. Hankali ya tashi duniya, hankalin ƙasashe na duniya an kai ga matsayin cewa aiwa Allah, aiwa Annabi, kada a jefa duniyan nan cikin yaƙi na amfani da makamin ƙare dangi. Ba Rasha da Amerika kaɗai zai shafa ba. Da yaƙin ya faru, giwaye biyu idan suka yi faɗa, ciyawar da ke ƙasa ita take shan wahala.
Fantsama za yi.
Fantsama za. To abin da ya kawo haka, ai tsananin ganin cewa Amurka yau an waye gari idan doron hawa kan son zuciya ne ba kai ta ba, saboda duk wani tashin tashina da ake a duniya, akwai masani da ya kiyasi ya ce kashi 90 cikin 100 zuwa 95 na kutse a ƙasashe da yawa a duniya da ake dangwara kan maza a tashi hankula a jefa duniya cikin yaƙi ta amfani da makamai, ana sukuwar makamai. Ya ce kama a Afirka, kama a Latin America, kama a Middle East ɗin, kama a wani yanki na Europe, kama a kowace irin hemisphere. Masanin ya ce ai da ba don Amurka ta yarda cewa inda tsarinta na baya, lokacin da shugabanninta na baya suka ɗauko tsari na.